Siyasa da demokuraɗiyya sun ce demokuraɗiyyar Najeriya ba ta tsaya da kafafuwanta ba da Majalisar Wakilan ƙasar nan ke ci gaba da shirin aiwatar da dokar cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimaka. Shin hakan ba zai ba su damar cin karensu ba babbaka ba?
A kwana 1460 ko wata 48 da idan aka zaɓe ka gwamna, mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna, to hakika rigingimu da zuwa kotu da shiga nan fitan da kace na ce za su sabbaba matsaloli dangane da tafiyar demokuraɗiyyar Najeriya.
Ana ƙara samun yawan adadin jam'iyyun siyasa a Najeriya da suke faɗi tashin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba su rijista don tunkarar zaɓen shekarar 2027. Rundunar tsaro a Kano sun sanya waigi ga masarautar jihar Kano kan shirya gudanar da taron hawan sallah sakamakon mugunyar matsalar tsaro da kuma yadda rikicin masarautar ke ƙara ɗaukar zafi.
Mun shawara hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro, a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Babu hawan sallah, babu kilisa, ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a jihar Kano.
Tun mahaifinsa na raye, in dai wanda ya san tarihin masarautar Kano, hawan da Sarki Ado Bayero yake, idan Aminu Ado ya taho za a rinka sai kai sai kai, da ya taho za a rinka ga sarkin dawaki nan, ga sarkin dawaki nan. Saboda haka mutum ne tun ba yau ba, tun daren mahaifinsa ilhamarsa take nunawa cewa zai zama wani a rayuwa, zai yi sarautar nan.
Bukata ce da toshewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira ta wasu tsirarin 'yan siyasa daga jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano. Wannan kuma ba su yi wa Kanawa adalci ba, domin an zalunce mu, an cuci al'adarmu.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Batun kudurin da majalisar dokokin ƙasar nan ke yi a zauren majalisar wakilai ya bar baya da kura bayan dokar da take ƙoƙarin janye rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da mataimakinsa na ɗaukar sabon salo. A ranar Laraba ne dai majalisar ta yi wa ƙudurori 40 karatu na biyu waɗanda ke neman a yi wa kundin tsarin mulki gyaran fuska, cikinsu har da wanda ya nemi a tuɓewa mataimakin shugaban ƙasa da gwamnonin jihar rigar kariya. Sai dai kuma kwana ɗaya da ɗaukar wannan mataki ne majalisar ta ce ta janye karatu na biyun da ta yi wa ƙudurin na rigar kariya. Yayin zamanta a ranar Alhamis, ɗan majalisa kuma shugaban masu rinjaye Julius Ihonvbere ya gabatar da ƙudurin neman janye matakin da kuma neman sake saka shi a waɗanda za a yi muhawara a kai sakamakon wasu gyare-gyare da aka yi. Mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu, wanda ya jagoranci zaman, ya ce sun yanke shawarar yin hakan ne saboda sake yin cikakkiyar muhawara a kansa gabanin ɗaukar mataki na gaba sakamakon muhimmancin wannan ƙuduri. Kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ne ya baiwa shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da mataimakansu rigar kariya daga tuhuma a kotu har sai sun sauka daga kan mulki. Matakin nasu ya jawo cece-kuce daga ɗaiɗaikun 'yan Najeriya da kuma masana harkokin mulki da siyasa, inda ma wasu ke ganin lokaci yayi da ya kamata a kawo dokar da za ta cire musu rigar kariya, yayin da wasu kuma akasin hakan. Wannan ce ta sanya na tambayi guda daga cikin masana harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, Dr. Abbati Bako, shin cire wannan rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu yana da wani alfanu? Kazalika wani irin tasiri hakan zai iya kawowa? Ga kuma amsar da ya bani.
Zai iya yiwuwa kuma bai kamata yiwu ba, saboda a ƙasa mai tasowa wacce take bata shekara 100 ko fiye tana yin ƙoƙari na hawa tsari na demokuraɗiyya ba, alhaƙiƙa yin hakan zai wato wanzar da jagwalgwalo tsakanin 'yan siyasa da 'yan hamayya da kuma wayanda suke shugabanci. Mana idan ka ce mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da mataimakin gwamna za a rataya musu ba, za a iya yin doka wacce take za ta cire musu rigar kariya a kwana 1460 ko wata 48 da idan aka zaɓe ka gwamna, mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna, to hakika rigingimu da zuwa kotu.
Da shiga nan fitan nan da kace na ce za su sabbaba matsaloli dangane da tafiyar demokuraɗiyyar Najeriya. A yanzu ma ba a cire wa gwamna ko mataimaki ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa wato rigar kariya ba. Kana kallo muna gani a ƙasar nan aka cire gwamna, aka yi doka da cewar wai an saka wanda yake soja ne wanda yake a matsayin riƙe jihar Rivers. To kaga idan aka ce an cire duk waɗannan kariyar, za ka cewar za a yi jagwalgwalo da yawa dangane da siyasar ƙasar nan da kuma 'yan hamayya na cikin gida na kowace jam'iyya za su iya jagwalgwala abubuwan da suka shafi tafiyar da jam'iyyu da kuma tafiyar da gwamnati. Za a ɓata lokaci a kotuna kamar yadda kan da ake faɗan abin da bai kai aka ba, a ta zuwa kotu ana kashe kuɗi ana yin maganganu a daɗi. To ni ina ganin cewar bisa nazari lokaci bai yi da za a yi wannan ba, saboda demokuraɗiyyar Najeriya har yanzu bata kai ƙarfi da kima da tsayuwa na cewar a yi hakan ba.
Wasu suna ganin cewar kamar rashin yin irin wannan doka kamar tana baiwa masu madafan iko, musamman gwamnoni da mataimakansu ko da mataimakin shugaban kasa, su ci karansu babu babbaka wajen yin abin da bai kamata ba, musamman a tsari na gudanar da demokuraɗiyya. Ba ka gani hakan yana daga cikin abin da watakila majalisar ta gani take yunkurin yin waccan doka?
Bayan na faɗa maka, wato za a yi ta zuwa kotu ne a watanni 48 da gwamna zai ko mataimaki a bata lokaci ba yi wa al'umma aiki ba. Saboda me? Saboda har yanzu ba mu goge a demokuraɗiyyar ba. Amurka ita ce uwar demokuraɗiyya da a duniya. Sannan kuma in ka kula za ka cewar su ma suna da wannan kariyar. Ba zai yiwu kana tsaka da mulki a ta zuwa kotu, a ta ɓata lokaci, a ta kace na ce, a ta hamayya da shauransu ba. A bari cewar in mutum ya gama din, in an tabbatar da ya yi wani laifi a kai shi kotu, ko gwamna ko mataimakinsa ko mataimakin shugaban kasa ko shugaban ƙasar ne ma. Ai gashi nan akwai gwamnonin ma da an ɗaure su bayan sun yi wato irin su Dari, an ɗaure su da suka yi suka gama, kuma aka fahimci cewar sun saba doka, sun yi wani abu da ya shafi cin hanci da rashawa. Amma ina tabbatar maka idan aka wanzar da wannan dokar, ina tabbatar maka da cewar jelan kotu, musamman yadda kotunan ƙasar nan suke kasancewa, ya zamanto ba saurin yanke hukunci, sai a gama ma mulkin ana zuwa kotu ana ta hayaniya, wanda yake ba a bar gwamna ko mataimakinsa sun yi aikin da ya kamata su yi wa mutane ba, saboda hamayyar ma ba mu iya ba, demokuraɗiyyar ma ba mu iya ba, saboda har yanzu koyar ta muke yi. Demokuraɗiyyar da nan da ɗan wani lokaci a duniya ma wacce muke yi yanzu ta zama wato tsohon yayi, saboda ai demokuraɗiyyar ma yanzu canja take a duniya. Zuwan shi Donald Trump, wanda yake ita ce shugabar duniya ita Amurka, suna ƙoƙarin su canja demokuraɗiyyar su ya zamanto an koma commercialization of democracy, ma'ana kamfanoni da kuma wato wasu hukumomi da kamfanoni masu zaman kansu su ne za su zama suna zama kamar jam'iyyun siyasa, da nan gaba za ka tarar cewa a kansu ne za a ringa tsayawa zaɓe da shauransu. Saboda haka duniya tana canja, kuma mu muna ta dawurora a guri ɗaya har yanzu.
Akwai wata hanya da ita demokuraɗiyyar Najeriya za a iya fahimtar ta, ko kuma su 'yan siyasar ne suka ɓata tsarin da watakila ko da an zaɓe suke yin abubuwan da bai kamata ba?
Mun sha faɗa, mun sha rubutawa, demokuraɗiyya tana da wato ƙa'idodi guda 57, dole ne a bi su. Na ɗaya. Na biyu kuma, demokuraɗiyya magana ce ta ilimi, ma'ana siyasa magana ce ta ilimi. Kamata yi masu ilimin su fito su shiga harkar siyasar nan. Ba zai yiwu a ce kowa ma ɗan siyasa ba ne. Ajin 'yan siyasa daban yake a duniya, kamar ajin 'yan kasuwa ne, kamar ajin 'yan boko ne, kamar ajin 'yan malaman makaranta ne na jami'a da shauransu, kamar aji ne na al'ummu daban-daban ko na ƙungiyoyi daban-daban, ko aji na wato sarakuna, ma'ana iyayen ƙasa masu daraja, ko aji na malamai na addini da shauransu. Saboda haka ajin 'yan siyasa aji ne na musamman wanda yake masana su ya kamata a ce suna ƙoƙarin cewar ana samun ƙarin ilimi da shauransu. Sannan jam'iyyun ya zamanto suna da makarantu ko hukumomi na koyar da ita ƙa'idodin siyasa. A ƙa'idodin siyasar nan za ga cewar dokoki, majalisa da kotuna da zartarwa da maganar wato ɗan ƙasa, tsarin mulki, jam'iyyun siyasa, lokacin zaɓe da shauransu, ga sunan ƙa'idodin kowanne an san su a jere. Amma matsalar shine ba a sanar da mutane an fahimtar da su ƙa'idodin yadda ba. Kuma ko mai da ka gani akwai iliminsa, kuma middin aka sauke daga ilimin koma menene.
To ba za a ga wata natija, ma'ana sakamako mai kyau ba.
Dr. Abbati Bako kenan, masanin siyasa da harkokin al'amuran yau da kullum a Najeriya. Sai dai kuma yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba da tunkarowa a Najeriya, sama da ƙungiyoyi 93 ne suka miƙa buƙatar zama jam'iyyun siyasa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC. Sai dai miƙa wannan buƙatar ya sa wasu daga cikin manyan jam'iyyun hamayya a Najeriya ke cewar ƙara yawan adadin jam'iyyu zai iya wargaza shirinsu na haɗewa wuri guda domin ganin sun karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a shekarar 2027. Sai dai kuma hukumar zaɓen bata bayyana za ta ba su rijista ko kuma akasin hakan ba, wanda lokaci ne kawai zai iya nunawa. Amma gefe guda ahalin siyasa na ci gaba da zarafinsu, inda muka jiyo Honorable Magaji Isa Bagwai, shugaban ƙungiyar APC Amalgamated Group, na jawabi yayin ƙaddamar da shugabancin ƙungiyar.
Kamar yadda aka yi tsari a matakin jiha na shigo da dukkanin wa'annan bangarori da shugabannin kungiyoyi, haka za a yi shi a matakin shiya, haka za a yi shi a matakin ƙananan hukumomi, haka za a yi shi a matakin mazaɓu, haka za a yi shi a matakin akwatu. To babban burin mu dai shine zaɓe muke tunkara, domin Hausawa sun ce ba a fafa gora ranar tafiya. Shi yasa tun yanzu muka ɗau ɗamara, kuma daga yanzu nan da yau da muka kaddamar da shugabanci na jiha, wanda a bayanan mun faɗa bayan sallah za mu zagaya mu kaddamar da shugabanci na ƙananan hukumomi, su kuma za su kaddamar da shugabanci na mazaɓu, sannan kuma mu zauna da mu da su kowace akwati take jihar Kano, mu ɗauko wannan mutum 12 wanda da su ne za mu yi amfani da su ranar zaɓe domin samun wannan ƙuri'a. Burin mu shine mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, ya zama gwamnan jihar Kano. Duba da irin gudunmuwar da yake bayarwa a matakin jiha, shi ya yankin arewa maso yamma da ƙasa baki ɗaya. Duk inda ka je, in ka bar ɗan Kano ne kai, mutumin da za a fara ma magana shine Sanata Barau. Ai sanatan ku kaza, ai sanata. To wannan dalilin gaskiya shi ba mu daman mu ga ya za a yi mu zo mu tallafa burin da mutane da mafarkin da mutane suke da shi da fata da suke da shi da confidence irin da ƙwarin gwiwar da al'umma suke da shi akan mai girma Sanata Barau Jibrin. Mu ma muka ga ya dace mu zo mu ba da gudunmuwar mu domin al'ummar jihar Kano wannan mafarki nasu da tunaninsu da burinsu ya cika, shine mai girma Sanata Barau Jibrin ya zama gwamnan jihar Kano a zaɓen shekara 2027 da yardar Allah.
Honorable Magaji Isa Bagwai kenan, shugaban ƙungiyar APC Amalgamated Group na jihar Kano. To kamar yadda aka sani dai, rundunar 'yan sanda a Kano ta sanar da haramcin yin hawan sallah a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah da ke tafe. Kuma kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan lokacin da ya taro da manema labarai a shalkwatar rundunar da ke nan Kano. Kwamishinan ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda bayanan sirri da suka samu game da yunkurin tayar da fitina yayin gudanar da hawan sallah a jihar Kano. Inda ya ce matakin ya zama dole bayan tattaunawa da hukumomi da suka dace, saboda bayanan sirrin da ke nuna cewar wasu da aka ɗauka haya na iya tada zaune tsaye, a don haka dakatar da hawan shine kawai maslaha a wannan lokaci.
Muna muku barka da zuwa a hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano. To ga mu tsaye tare da shugabannin jami'an tsaro na jihar Kano kamar yadda kuke ganin mu nan. To mun tace bayanai na sirri da muka samu daga ɓangarori daban-daban. Mun kuma ba gwamnatin jihar Kano shawara, mun zauna da su mun yi shawara, mun ga cewa hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro. Hawan sallah zai iya kawo a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. To a wannan ne muka zo mu gaya muku, mu gaya mutanen jihar Kano baki ɗaya, babu hawan sallah, babu doba, babu kilisa, ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a cikin ɗaukakin dukkan jihar Kano. Sannan muna gaya ma iyaye su ma su magana su kiyaye abin da zai jawo tashin hankali da fitina. Sannan duk wanda za su je su yi ibada su ta sallar idi, a shirye muke baki ɗaya nan mu ba kowa tsaro da kuma mu tsare dukiyoyinsu. Kowa na iya yawon sallar shi, ya yi shagulan sallar shi ba tare da ya tada zaune tsaye ba. Sannan kuma ba za mu yadda mu ga mutane na yawo da makamai ba suna tada hankali, to wannan ba za mu amince da shi ba ko kaɗan. Duk kuma wanda ya yi zai fuskanci shari'a kai tsaye ba tare da wani tsaiko ba. To da wannan ne muke cewa Allah ya sa mu yi sallah lafiya, mu ga mu shagul lafiya, mu gama lafiya. Mun gode.
Sanarwar haramcin gudanar da hawan sallar a jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya sanar da soke shirinsa na yin hawan kamar yadda ya tsara tun a farko, yayin da yake ci gaba da bayyana kansa a matsayin sarki guda Duk da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na sauke shi. Cikin wani jawabi da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Aminu Ado Bayero ya ce ya yanke hukuncin dakatar da hawan sallan ne saboda shawarwari da malamai da iyaye da 'yan majalisar suka bayar. Sai dai kuma har yanzu ba a ji ta bakin gwamnatin jihar Kano ba dangane da wannan mataki. Tun da tun a farko dai sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu shi ma dai ya aike wa hukumomin tsaron na shirinsa na gudanar da wancan hawa. Ko da yake magoya baya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, kamar yadda Nafi Usamatu Kwagga ke waɗannan kalamai.
Alhaji Aminu Ado Bayero, halattaccen sarkin Kano wanda kotu ta tabbatar da cewa ne sarkin Kano, ya yi dattako, ya nuna dattako. Mutane da malamai da masu kishin Kano ana ta rubuce-rubuce, ana ta kiranye-kiranye cewa wannan rikicin ba zai haifar wa Kano ɗa mai ido ba. Amma inda za ka gane bawan Allah nan kanance a gabansa, yana da magoya baya, shi ke da fawa, shi ke da gwamnatin tarayya, shi ke da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya, amma ya ce ya haƙura da hawan sallah saboda zaman lafiyar jihar Kano. Ɗan uwa rana, wannan abu ya min daɗi. Wallahi Aminu Ado Bayero, halattaccen sarkin Kano, mutumin kirki ne, ɗan uwa Rano. Dalilin da yasa na ce mutumin kirki ne, shi lamarin Aminu, duk wanda ya ce zai ja da Aminu, ni ina gani yana ja da ikon Allah ne. Tunda Aminu ɗin nan tun mahaifinsa na raye, in dai wanda ya san tarihin masarautar Kano, hawan da sarki Ado Bayero yake, idan Aminu Ado ya taho za a rinka sai kai sai kai, da ya taho za a rinka ga sarkin dawaki nan, ga sarkin dawaki nan. Saboda haka mutum ne tun ba yau ba, tun da ran mahaifinsa ilhamarsa take nunawa cewa zai zama wani a rayuwa, zai yi sarautar nan. To Allah ya riga ya bashi wannan sarautar, bai kamata a tsaya ana da ikon Allah ba. Kaga yau ta tabbata kenan, kamata yayi jami'an tsaro a hana hiwa wancan tsohon sarki Sunusi a hawan, shi ma tsohon sarkin a hana shi yin wannan hawan, domin a ka'ida a Kano ta zauna lafiya, kamar yadda mai martaba Aminu Ado Bayero ya ce kowa ya koma gida ya zauna ya yi salati, ya ziyarci ranar Idi, ka je ka ziyarci yan uwa da abokan arzika. Shi ma kamata ya yi haƙura ya je ya zauna, ya je ya zauna a hana shi hawan, shi ma ya je can ya tashi ya tafi ya je ya ziyarci Madugu ko ya je ya ziyarci El Rufa'i. Saboda haka ni abin da nake so ku fahimta, dan uwa Rano, duk abin da aka ce wai baka kishin jihar Kano, an gamu da mutane marasa kishin jihar Kano. To wannan Aminu ta nuna cewa shi ya nuna shi ne mutum mai kishin jihar Kano, kuma ya nuna da tako ya yi abin ayaba. Da ya kamata duk 'yan kwankwasiya da suke ta rubuce-rubuce suna cewa Allah ya tsine wa makiya jihar Kano, Allah ya tarwatsa makiya jihar Kano, to yau gashi ta riga ta fito ta nuna suwaye makiya jihar Kano, ta nuna kuma suwaye masoya jihar Kano. Kamata duk ɗan kwankwasiya ya fito ya yaba Aminu Ado Bayero, mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Kuma da ake cewa an yi watsi da hukuncin kotu, wato ɗan uwa Rano, da mutane sun san menene kotu, duk da muke cewa kotu ɗina ba abun umarnin kotu, idan ka kalli wannan bayan Allah, shi fa Abba Kabir Yusuf fa kotu ta kawo shi, kotu ce ta kawo Abba Kabir Yusuf. To ya kamata duk abin da kotu ta yi hukunci, to da su karɓi kaddara hannu bibbi, su yadda cewa kotu tana da adalci, su yadda cewa kotu, amma kotu ita ta kawo Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Amma yau kotu ta tabbatar da sarki mai martaba Sarki Aminu Ado a matsayin sarkin Kano, amma kuma sun kiyarda, kuma suna cewa ana wa shari'a karan tsaye. To anan waye yake wa shari'a karan tsaye? Mu tsaya mu kanmu, matsalar fa daga mu take na kasan, shi yasa su ma can Tinubun yake mana wannan abu.
Yayin da Nafi Usama Kwagga ke kammala waɗannan jawabai, gefe guda kuwa mun karɓi bakuncin Awwalu Waro mai zane ja'in daga jam'iyyar PDP ke cewar ya zama dole ya bayyana ra'ayinsa dangane da matakin hana gudanar da hawan sallah a jihar Kano da ya ce wasu tsirarin 'yan siyasa ne ke ƙoƙarin dakushe jihar Kano. A cikin kalamansa ya ɗora da cewar wasu daga cikin ahalin siyasar gidan Malam Ibrahim Shekarau na ƙoƙarin cefanar da tsarinsu.
Sarki Aminu da Sarki Sunusi ba wanda zai hawa, to ba ƙaramar asara ba ce ga al'ummar jihar Kano, domin wannan tarihi ne sama da shekara 50 ana zuwa daga ƙasashen duniya ana kallon mu. Sannan kuma asarar da jihar Kano za ta yi na tattalin arziki, masu saye da sayarwa idan ana bikin nan, da masu kayan dokunan nan, da masu harkar sufuri, wannan ba ƙaramar asara ba ce gwamnati ba ta iya mai gurbin su.
Amma ba maslaha bane shi yasa aka ɗauki wannan mataki?
Babu maganar maslaha, buƙata ce da toshewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira ta wasu tsirarin 'yan siyasa daga jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano. Wannan kuma ba su yi wa Kanawa adalci ba, domin an zalunce mu, an cuci al'adarmu. Sannan a wannan gabar ina yin Allah wadarai da mutanen da suke fakewa da su masoya ne makusanta na mai girma Sardaunan Kano, amma daga zarar ya tafi umara.
Ko baya gari, sai su ringa yin abin da za a ringa zubawa da mutunci.
Me suke wanda ake zuwa da mutunci?
Alhaji Aliyu, ka bari takaicin da yawa a ce mutane ba za su iya haƙuri da rashin mulki ba, mutane ba za su iya haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye mu ba.
Shekara nawa baya mulki din, baka gani cewa watakila su ma suna ƙoƙarin samar gurin da su dan tsotsa?
To duk mutumin da ya ƙara zuwa gidan wani ɗan siyasa da zummar Malam Ibrahim Shekarau ko zai taimaka 'yan gidan Malam Ibrahim Shekarau, ije gidan Barau ko ije gidan Ababuci ko ije gidan Kawu Sumaila ko gidan wani waye, su ce a ba su abubuwan azumi za su raba a gidan Malam Ibrahim Shekarau, kuma idan sun karɓa ƙarya suke yi, daga su AINsu ba wanda suke bawa. Wannan zalunci ne.
Su wane ne suke haka nan?
Wasu ne daga cikin shugabanni. Ina nan bayan sallah na yi alkawari, duk wanda bai zo ya bada haƙuri ba ga Malam Ibrahim Shekarau, bai zo ya tsame kansa ba, ya nuna kuskure i, wallahi za mu kama sunan kowa.
Ka ce 'yan shura, kana ganin cewar shugabannin shura ne kenan ke yin waɗannan abubuwa?
Ai ko ma su waye su suna jina, amma shugabanni ne wasu har daga cikin shugabanni jagorori 'yan shura. To ba ma tsoron kowa, mu 'yan siyasar Malam Ibrahim Shekarau ne, ba dan shurar malam ba. Masoyin Malam Ibrahim Shekarau ne, mai kare mutuncin Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau ko da ba ma tare da shi, mun sani ba makwaɗaici ba ne, ba mai baraci ba ne. Mun sani yana haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi, baya neman komai a gurin kowa sai a gurin lillahi wa qaharu. To ƙarya ne mutum ije irin ga fakewa da sunan malam ba da yawunsa ba, yana karɓa karɓa da zumma zai ba wa 'ya'yan Malam Ibrahim Shekarau 'yan gidansa wani abu. To ba da yawun mu ba, ba da yawun malam ba.
Amma shi Malam Ibrahim Shekarau ɗin yayi rabon da ake yi na azumi ne, tunda misali magana ake ta sun je wani guri sun karɓo, tunda watakila in gida bai bayar ba dole su
Mu fa a jihar Kano malam shi ike bin Kanawa bashi.
Amma ya bayar musamman a wannan watan azumin Ramadana, ya raba wa mutanensa kayan abinci.
Duk abin da ake yi wa bawa mabi, Malam Ibrahim Shekarau yi mana sai san barka.
Ana cewa kamar ma baya ƙasar, ya fice ya bar ƙasar.
Yaushe ita fi umara? Ko baya nan, ko malam iya raye ko baya raye, ai bakanan mutum wanda iya yarda da cewar shi mabiyin Malam Shekarau ne, ya kamata ya rufe asirin malam, ya kamata i biyayya ga malam, ya kamata i zama mai kare.
Ya rufe asirin malam idan ba a bashi wani tallafi na azumi ba kamar yadda sauran 'yan siyasa suke yi, kuma sai a shiru.
Ai ko an bashi ko ba a bashi ba, ice ba a bashi ba, ai tona asiri ne. Ba mu yadda da wannan cin mutuncin ba, ba za kuma mu ƙyale ba. Mu siyasa muka zo yi, kuma ba ma tsoron kowa. Malam shine jam'iyyar mu, malam shine jagoran mu. Wallahi ba wani mutum da zai fake da malam izo iya zuba da malam mutunci. Daidai muke da kowa, mu warki ne daidai kugun kowa.
Awalu Waro mai zane ja'in kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkar wannan wata da muke ciki, da fatan za mu yi shagulgulan sallah lafiya. Daga nan Hikima Rediyo, gatan al'umma.